الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba, muna amfani da rarar lokacin da muke da shi na safe a cikin wannan wata na Ramadan domin fa'idantuwa da karatu a cikin littattafan lugha. To kuma yanzu muna karanta al-mu'allaqat as-saba', muna sharhi akan waƙoƙin tare da ɗan ta'aliki kaɗan, muna tarjama tare da ɗan ta'aliki kaɗan. Muna nan akan mu'allaqar Tarafatu bin al-Abd. Idan ba a manta ba, a karatunmu na baya mun tsaya a baiti na nawa ne? 33 ko? Ita mu'allaqar Tarafatu bin al-Abd ita ce ta fara da likhawlati ko likhawlata atlalun bi burqati thahmadi taluhu ka baqil washmi fi zahiril yadi. To a baiti na 33 shi za mu tashi na 34 kenan ko? Yana sifanta taguwar nan tasa, sai yake cewa wa sadiqata sam'i tawajjusi lis-sura lihajsin khafiyin aw li sautin munaddadi mu'allalatani ta'rifu al-itqa fihima kasami'atay shatin bihawmala mufradi wa arwa'u nabbadun akhadhu mulamlamun كمردات صخر في سفيح مصمد، وأعلم مخروت من الأنف مارن مارن عتيق متى ترجم به الأرض تزددي، وإن شئت لم ترقل وإن شئت أرقلت مخافة ملوي من القد محصدي. Yace wa sadiqata sam'i tawajjusi, kuma tana da wa'insu kunnuwa masu tsananin jin motsi. Sadiqata sam'i tawajjusi, kunnuwa wa udhunani kenan. Sadiqata sam'i tawajjusi, masu tsananin jin motsi. At-tawajjus shine kasa kunne ka jiyo abin da yake kaiwa da komowa. To isu wannan kunnuwan nata lissura na tafiyar dare, in koya ta ji kyas-kyas ɗin tafiyar dare, to tana gane ana tafiya, tana ji. Lihajisin khafiyin, saboda murya ko kuma saboda motsi wanda yake ɗan kaɗan, auli sautin munaddadi, ko kuma muryar da aka ɗaga ta, to duk tana jin su. Mu'allalata ne su wa'annan kunnuwan guda biyu, ababen kaifafawa ne, an kaifafa jin su. Ta'rifu al-itqa fihima, ta'rifu fihima al-itqa, wato zaka gane cewa yar asali, wato zaka gane cewa yar asali ce fihima a cikin su, da ganin su zaka san cewa yar asali ce, ba jabu bace ba. Domin al-atiqu shine abin da yake annajibul karim, wal yattawafu bil baitil atiq. To mu'allalata ne din kuma at-ta'lilu shine wasa abu, kaman wasa kibiya ko takobi ko wani abu makamancin haka. To mu'allalatani ta'rifu al-itqa fihi ma kasami'atay shatin, wato kunnuwan nata yadda ka san kunnuwan ɓauna. Nan ya sifanta ɓauna da shat mufradi wacce take mai ɗaɗaya bi haumala, a jejin haumala, ko ɓauna ko barewa, kowace za ta iya ɗaukar shat a nan. Abin da yake nufi, amma dai yawanci shurra suna fassara ta da ɓauna. Ka san ɓauna in tana da ɗaɗaya, a in tana nan ita kaɗai a daji, to fa duk wani motsi tana jinsa, don haka tana cikin hattara koyaushe. To haka wannan taguwar take. Wa'arwa'u nabadun akhadhu mulamlamun kamirdati sakhrin fi safihin musammadi. Wa arwa'u, da wata zuciya mai Basira, nabadun, wacce take mai yawan motsi. Wannan arwa'u ɗin shine zuciyar da take tana saurin faɗaka saboda fahimta da zaka'i, shine ake cewa arwa'u, ai wa qalbun arwa'u. Nabbadun, wacce take mai yawan motsawa. Akhadhu, mai sauri, gaggawan motsi. Akhadhu ko ahadhu, mai gaggawar motsi. An fahimta ko? Al-ahadhu al-khafifu sari. Mulamlamun, wacce take a tattarawa ita zuciyar. In ka ganta, wato kamirdati sakhirin, kamar ƙanƙarar dutse, kamar ƙanƙarar dutse ce, fi safihin, wacce take kan wani dutse musammadi, abin ƙarfafawa. An gane? To haka zuciyarta take. Ka duba ka auna ka ga yadda ƙanƙarar dutse take akan dutse, to haka zuciyar take. Wa a'lamu, sannan kuma da wani leɓe na sama, shine a'lam, leɓen sama wanda yake an masa, an huda shi, an masa alama irin yadda ake yi wa raƙuma. Makhrutun min al'anfi, wanda aka tsago shi tun daga hanci, marinun, mai raushi, yadda dai ake ganin raƙumi. Atiƙun, wato ya ce zaɓaɓɓe ne. Matatar jimbihil arda, duk lokacin da ta sansani ƙasa da shi, tazdadi, sai ta ƙara gudu. Wa a'lamu, da wani leɓen sama, makhrutun min al'anfi, wanda aka tsago shi tun daga hanci, marinun, wanda yake mai raushi, atiƙun, zaɓaɓɓe ne. Matatar jimbihil arda, duk lokacin da ta sansani ƙasa da shi, tazdadi, sai ta ƙara gudu ita wannan taguwa ɗin. Wa in shi'itu lam turqil, idan na ga dama, na'am, wa in shi'itu, in na ga dama, lam turqil, ba za ta yi sauri ba, saboda na sayar da nake riƙe linzamin nata. Kaga can mirqalin ko taruhu taruhu wa tartadi ko a can baya, mirqal mai sauri. To wa in shi'itu lam turqil, in na ga dama ba za ta yi gaggawa ba. Wa in shi'itu arqalat, in na ga dama kuma za ta yi gaggawa. Me yasa za ta yi gaggawa? Makhafata malwiyin, saboda tsoron wata bulala lankwasashiya, min alqaddi, wacce take an yi ta da fata, muhsadi, wadda take an cure ta, wato an kware wajen yinta, wajen tufkata. Za ta yi gaggawa saboda ita wannan bulala. Malwiyun min alqadd muhsadi ɗin nan duk gaba ɗaya bulala ne. Makhafata ha kenan, makhafata malwiyin min alqaddi muhsadi. Al-ihsad kuma shine al-itqan ko kuma al-ihkam wa tawthiq. Wa in shi'tu sama wasital kuri ra'saha wa amat bi dab'aiha naja al-khafaidadi ala mithliha umdi idha qala sahibi ala laitani afdika minha wa aftadi. Yace wa in shi'tu, in na ga dama, ra'asuha, kanta, sama wasital kuri, zai zo daidai da koshiyar siddi. Wa'amat, kuma ka ganta in na ga dama tana ninkaya, bi dab'aiha, da damatsanta, naja al-khafaidadi, irin yadda ka san saurin da jimina take yi. Wa in shitu, in na ga dama, sama wasiɗal kuri ra'asuha, ra'asuha shine fa'il din, maf'ulun bi din wasiɗal kuri. In na ga dama kanta zai zo daidai da koshiyar siddi. An san koshiyar siddi ko? Eh, in an siddi aka gaban mutum ba akwai wani abu wanda yake kaman mai kamar dai koshiya din da ka sani. Koshiya shine cokali ko kuma kofi? Cokali ko? Na? Yawwa, to shi to kaga za ga yana kama da shi ake cewa koshiyar siddi. To shine yake cewa in ya ga dama zai janyo kanta har sai ya zo daidai da koshiyar siddin, yayi daidai.
Wa'amat, kaga kaman tana ninkaya, bi dabaiha, da damatsanta saboda gudu. Naja al khafaidadi, irin saurin jimina. Annaja annaja'a, ayi sauri ayi sauri ko alamis. To yanzu an gama da sifanta jiminan nan a cikin baiti 24, sai aka ce ala misliha, akan irin wannan taguwar, amdi, nake gudu nake shuɗewa. Idza qala sahibi, a lokacin da abokina yake cewa, ala laitani afdika, saurara, ma'ana na'am, laitani, ina ma dai a ce, afdika, in fanshe ka, min ha, daga wannan tafiyar a jeji, wa aftadi, kuma nima in fanshi kaina. To ina jin kamar lokaci ya yi, za mu dakata a nan insha Allah, sai kuma insha Allah mu ci gaba a zama na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.